Bari mu rufe taskar rahotannin namu a jihar Kano, inda ake ci gaba da jimamin rasa rayukan mutane kimanin 40 a wani hatsarin jirgin ruwa da ya sa gwamnatin jihar Kano ta kafa kwamitin bincike da nufin daƙile aukuwar lamarin nan gaba. Daga Kano ga rahoton da Mahmud Ibrahim Kwari ya aiko mana.
Da iyayena ne da yayata ɗaya da 'yata da kuma ƙanwata da 'ya'yanta guda uku.
Da yabbawanmu da babanmu da kannan biyu guda biyu.
Wasu daga cikin waɗanda suka rasa dangi kenan a wannan haɗarin jirgin kwale-kwale a ruwan da ke tsakanin ƙauyen Badau da garin Bagwai da ke yankin arewacin Kano. Da almurin Talatan nan ce jirgin ya kife ɗauke da fasinjoji waɗanda galibinsu ɗaliban makarantar Islamiyya ne. Mahaifiyar Malam Bashir Ahmad, 'yar kimanin shekaru 70, na cikin fasinjojin da jirgin ya kife da su a tsakiyar ruwa.
Kuma ita ɗaya da kannan da jikokinta da wata kanwa ma da 'ya'yanta da gaba ɗaya ta ma gaba ɗaya sun rasu.
Ita ma Malama Binta Salihu ta rasa mahaifiya da ɗanta a wannan haɗari.
Su takwas ne danginmu gaba ɗaya. Ni kaɗai ce na je kan gawawwakin. Duk wanda aka kawo ni ake kira ma a ce ga wasu. Idan na buɗe gawa na gani ba na ba ne, sai in ce ban sani ba. Idan kuma namu ne, sai in ce nawa ne.
Dama dukkan mutum takwas ɗin nan kin san kowa ciki?
Jin na san su, da iyayena ne da yayata ɗaya da 'yata da kuma ƙanwata da 'ya'yanta guda uku.
Tuni dai al'ummar wannan yanki na Bagwai da kewaye suka fara kira ga mahukunta ɗauki matakan da suka dace domin kare lafiyar jama'a.
Na farko dai hukuma ta sanya ido a irin waɗannan tashoshi da ake ɗaukar fasinja daga gari zuwa gari ta ruwa, musamman mu kama a garin Bagwai, a ce hukuma tana da wakilai a wannan tasha waɗanda za su kula da yadda ma ake yin lodi ɗin. Wato idan jirgi mutum 10 zai ɗauka, a tabbatar mutum 10 ya ɗauka. Sannan kuma hukuma ta shigo ciki wajen kawo kayan kariya na kan da garken hatsari, ko da an samu hatsari mutum dai za a ɗau ɗan lokaci har a zo a cece shi. Bayan haka kuma hukuma ta yi ƙoƙarin samar da jirage aƙalla guda biyu a wannan dam, domin wani jirgi ne guda ɗaya muke da shi. Sannan kuma amfanin jirage biyu ɗin, irin wannan hatsari in ya faru za a yi amfani da ɗaya jirgin wajen gaggawa zuwa a kai ɗauki. To a yanzu ina tabbatar ma babban abin da ya janyo wannan abu biyu ne: babu kaya ingantattu na ceton rai idan an samu hatsari a dam ɗin Bagwai, sannan kuma babu kayan kariya wanda za a makala mutum wanda zai ɗan ɗau lokaci har a zo a cece shi, bai galabaita ba.
Malam Garba Abdullahi Bagwai kenan, wanda shi ma ya yi rashin 'yan uwa a wannan haɗari na kwale-kwale. Yanzu haka dai gwamnatin jihar Kano ta kafa kwamitin da zai binciko musabbabin wannan haɗari ƙarƙashin jagorancin kwamandan sabuwar cibiyar kula da lamuran sojojin ruwa da aka kafa a nan Kano a bana, Navy Captain Muhammad Abubakar Alhassan, inda har ma Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ke cewa.
Wanda zai binciki irin yadda wannan iftila'i ya faru, sannan kuma a ga abin da gwamnati za ta yi. Amma kafin haka za a ba da tallafi na gaggawa ga waɗanda suka rasa 'yan uwansu da kuma waɗanda suke ba su da lafiya.
Baya ga haka, gwamnatin ta Kano ta amince a fitar da naira miliyan 6 domin ba da tallafin abinci ga waɗanda suka rasa 'ya'ya da 'yan uwa da kuma magunguna ga waɗanda suka jikkata. A shekara ta 2008 ma makamancin wannan hatsari na kwale-kwale ya wakana a madatsar ruwan ta Bagwai, wadda ya kashe mutane kimanin 30.